Ma'aikaciya wata ba kya tsallake ba, a batun kula da miji ba a sa da ki.
To, abin da ya sa na tara ku a nan, na tara ku a nan ne don gabatar muku da baƙinmu wanda za mu ci gaba da aiki da su zuwa wani lokaci. Yawwa, a taƙaice yanzu za su gabatar muku da sunayensu ɗaya bayan ɗaya.
Sunana Rukayya Usman.
Sunana Zubaida Zubi Umar Sharaɗa.
A taƙaice dai duk kun ji sunayensu, ni kuma sunana Dr. Zip. Su kuma ragowar ma'aikata a hankali za ku san sunayensu, kuna aikace aiki tare da su. Kamar ke yanzu Nurse DJ, za ki iya zuwa laboratory na awon jini domin muna da baƙi, sai ki kula da su. Ke kuma ma'aikaciya, yanzu za ki tafi za ki je ki duba baba.
To yallaɓai, mu kuma fa?
Kai kuma yanzu Dr. Bax, za ku dinga aiki tare da Ruki. Ruki ki mai da hankali sosai, ki ga da abubuwan da yake yi na aiki domin ki samu ƙwarewa sosai.
Shikenan, ba damuwa yallaɓai, Allah ya taya mu riƙo. Ai wannan ba matsala ba ne, za a koya masa aiki. Ba matsala yallaɓai.
Kai kuma Dr. Salim, za ku ci gaba da aiki tare da Zubi. Yawwa, ke kuma Zubi sai ki mai da hankali sosai domin ki ga yadda yake gudanar da ayyukansa.
Mun gode. Mun gode. Likita, ni fa a cikin asibitin nan ana faɗa? Gashi ni kuma ba na son faɗa a cikin mutane.
Amma kika karanci aikin lafiya? Kin san fa aikin lafiya aiki ne na mutane. Idan aka samu akasi ko aka samu matsala, mutane da yawa za su mutu. Shawara kawai nake so zan baki. Ki yi aikinki kamar ba kya son kanki. Za ki ga kin zauna da kowa lafiya.
Wallahi shi yasa na karanci aikin lafiya domin na taimaka. Iya iyawa.
Baƙo, ki kula da kanki.
To shi kenan.
Idan ba haka ba za ki tsinci talatinki a Laraba.
Anti, ko me yasa kika faɗi wannan?
So kike ki sani? To ki same ni a ofis sai in karantar da ke aikin jinya da yadda za ki kare kanki ke ma.
To na gode. Sai na zo. Dama haka a cikin asibitin nan ake da masu kirki.
Gaskiya kam, ai kowa kika gani a cikin asibitin nan akwai nasa shirin. Sai dai kawai in ce Allah ya sa mu dace.
Shikenan. Na gode. Bara na je sai an jima.
Ai Ruki, ina faɗa miki kar ki taɓa yin wasa da kashe kala a cikin asibitin nan. Ba ki ga mazan ma har wani yauƙi suke ba kamar karkashi, to ballantana mu mata.
Shi yasa nake sako su har a cikin jaka. Saboda ni ma marasa lafiya in sun ganka ai za su dinga jin daɗi saboda sun ganka da tsaftar.
Ya na ga kun ci kwalliya haka kamar za ku je gidan biki, ko za ku je gidan biki ne?
Ba inda za mu.
Ba kwa ganin nan gurin marasa lafiya ne? Ku daina kwalliya mana haba.
Yana manta da ita.
Wallahi zancen banza take yi.
A to, ina cikin jakata zan dinga sako su ma.
Wai me ne ya faru na ganku kuna ta mita?
Wallahi mu da ma'aikaciya ne. Wai cewa take wai mu daina kwalliya a asibiti gurin marasa lafiya ne ba gun kwalliya.
Gaskiya shi ma a fuska ake nufi. Idan kuka yi yadda ba za a gane ba, shi kenan ku ci gaba da kwalliyar.
An gama anti, duk abin da kika ce shi kenan.
To shi kenan, na gode. A zaga ɗaki-ɗaki a duba marasa lafiya a gaishe su, su ma za su ji daɗi.
To anti, za mu zo ofis.
Mun gode.
Ok, na gode. Yawwa.
Me ya faru kuma? Kai Salim, akwai magana fa. Gaskiyar lamari na so a ce lokacin da yallaɓai zai haɗin nan. Ni na so a ce bai haɗa ni da Ruki ba. Saboda ni lokacin da yake wannan jawabin billahi azimu Zubi ta kwanta min a rai.
Ba ka san wani abu.
Eh.
Ni kaina sun bince a raina kawai dai Allah ya riga ya sa ka ta faru.
To yanzu ai ba matsala ba ne, ka gyara min wasa na in gyara maka naka kawai sai mai fatan Allah ya ba mu sa'a.
Yanzu abu ɗaya za a yi.
Ina jin ka.
Ka tsara ta ita ta wajen ka kenan ka gaya mata ina son ta. Ni ma zan gaya wa tawa cewa fa kana son ta.
Wannan ai shi yafi komai sauƙin sauƙi. Kai dai kawai ka je mata da batuna, ka in je maka da batun taka.
Kuma kai baka lura da wani abu ma. Kwana biyu nan za ka ga yaran suna ɗaukan mata kwalliya kamar suna so a ɗan taya.
Ita fa suke jira dama. Suna so. Allah suna so su ma kawai dai mu ɗin ne da ba ma gani mai shiru sai an furta mu muke saurin furta.
Ya mu ƙarewar tayawa siya zan yi.
Normal ne ai.
Hakan dai za a yi.
Mu tafi to. To yanzu ke yaya kike gani? Kin ga shi ya furta yanzu ke naki kalaman kawai nake so na ji shine mafita.
To na yadda kai masa bayani dama ni ma ina son shi.
Amma kin burge ni gaskiya, ke wayayyiya ce, shi yasa masu jiya suke jin daɗin aikin.
Ta ya kenan yallaɓai?
Saboda ba za ki wulaƙanta su ba, idan har kin ɗore a hakan, ai kin zama mai mutunci a idon duniya.
Na gode kuma zan yi haka.
Ba matsala, bari yanzu in je in same shi, sai ya bani wani abu sannan zan faɗa masa.
Abokinka ne fa, ba komai, shikenan. Ina jiran ka.
To shi kenan.
A Zubi kuma ku daga fara aiki sai a fara wasan ɓuya da ku?
Allah dai sa ba laifi na yi ba.
A ba laifi kuka ba. Dama wata magana ce nake so mu yi da ki akan abokin aikina. Wato abokin aikina ne ya ganki gaskiya ya ce yana son ki. Kuma na yi mai alƙawarin zan gaya miki da abin da kika ce zan gaya masa.
Daga zuwa kuma sai a fara zancen soyayya?
To ai bisa ita zuciya a buɗe take ba kai kake da ita ba. Duk lokacin da abu ya zo kawai zai iya shiga ko da ka shirya ko da baka shirya ba musamman su.
Ai doctor idan ba zan ɓoye maka ba, duk cikin asibitin nan babu wanda ya kwanta min a raina san mu da kai. Kai kaɗai nake jin zan iya rayuwa da kai a cikin asibitin nan.
Inda jiki ba jini, ma'aikaciya mai gurguwar lamari.
Hauwa Aminu, dama ina son ganin ka. Wallahi magana ne akan abokinka Jabir. Na daɗe ina son shi amma na rasa yadda zan yi in same shi da magana.
To, Hauwa kenan. Jabir kike so? Jabir kenan. To ya aka kenan yanzu?
Yanzu dai duk inda za a yi, ya za a yi in samu lambar wayanka?
Tawa? Ba wani abu ba ne ba. Zan iya baki. Amma kuma samun Jabir ɗin ne da maganar ki ita ce kuma wani abu daban.
Ni dai duk inda za a yi, ni dai ka samu ka yi min ƙoƙari akan al'amarin.
To, ai sunan tsofaffi ne da ke. Zan miki ƙoƙari in Allah ya yarda. Kamun baki. Ko taki zaki ba?
Yawwa. A ba ni na.
Ok to. 081 25 55 99 22.
Na gode.
To shikenan. Allah kiyaye.
Sannu baba. Sannu baba. Sannu baba. Baba. Baba.
Dama ka gaya min aikinka guda biyu ne, yanzu ga shi ka yi guda ɗaya. Na gani.
Aminu, Ya maganar mu ta ɗazu?
Na'am Hauwa.
Ka isar da saƙon nawa?
Hauwa'u ke. Saƙo yana so ya tasiri ne a wani ɓangare. Amma ina tunanin cewar ki yi haƙuri, yi magana da ke ta WhatsApp tunda kina lamba ta.
Mai gurguwar lamari. Ba a san ki ba, ba a gane halin ki ba, ba a san abin da ya sa kike haka ba.
Haka ne ko? Ba wani hankali wani ka datse mai tashin girki. A'a wallahi, amma ina so da Allah zuwa anjima kada ki bar wayarki da caji. Kar ta gama daga nan ki samu matsala.
Mai gadi, lokacin aikin nan yayi da za a fara. Dan na ga kamar jiƙon ƙasar nan da aka yi bata sha ruwa ba.
Ai ma'aikaciya, aiki ya koma kanki, domin in ke sake damuna za ta sauka a kanki. Ruwan da ke ce ƙasa bai bata sha ba, to sai ya dira a kanki sannan zai sauka ƙasa.
Da akwai wani abu da ka ji ne na san shi, kake nufin ban san shi ba?
Na hango bakin ramin da na gani wanda ke biki hango shi ba. Idan ban ce gashi ba, to ke da ganinsa sai kin faɗa a ciki.
Idan ka ga na faɗa ciki baka tsince ka ba, da sauran ma'aikatan gidan nan. Wallahi ba ni ba ce.
Miji ba a sa da ke ba.
Ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai na bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai baƙin ciki da mai farin ciki da kuma mai baƙin ciki a tsakaninsu? Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so na, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a so.
To ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ka mun shi ne mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a so.
Ina son ki Halima, wallahi ba na so ne ya raɓe ki Halima ta.
Ni fa ke nake so, zan aure ki.
Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Wallahi kukan ki yana ɗaga min hankali.
Adam sai Allah, ko ka san halin ɗan Adam, ɗan Adam da wuyar gane hali. Halin ɗan Adam.
Menene aibuna?
Kin san so gaman jini ne, ba gamin gambiza ba.
Son ka ƙaddara ta ne, ƙaunar ka jigona ne, rayuwa da kai muradina ne. Da a ce mutuwa tana neman izini kafin ta ɗauka, to tabbas idan ta zo zan nemi alfarma a wurinta.
Halin ɗan Adam.
Soyayya ce ka sa ido ya makance. A cikin raina na yi mai wajen zama, jaddadan kalma ta so na cire tantama, zana killace san ki
Sa in ga wannan rana kafin mutuwa ta ta riske ni.
Ke na bawa dukkan wata ragama, kyakkyawan rairayi a kansa ake birgima.
Halin ɗan
Wutar sallar ki karki mashe ta kurarrama. Karkon akushi kwakin ga ya dara kokon duma, ki sani ya taƙaice zuciya kin sace.
Halin ɗan Adam. Sabon shiri mai sabon salo ya zo da sauyi. Cin amana, butulci, ulumboto, kitimurmura, tausayi duk a cikin wannan shiri mai suna Halin ɗan Adam.
Ka zame mana bango majingina, ka ɗauke mana dukkan ɗawainiyar gidan nan.
Gaskiya ban ji daɗin tafiyar da za ka yi ba.
Halin ɗan Adam. Daga taskar fina-finai ta Hali Dubu Movies. Shirin Halin ɗan Adam yana ɗauke da saƙo da darasi mai fa'ida ƙwarai da gaske. Menene makomar makotaka a yau? Menene makomar abokantaka a yau? Menene makomar aminantaka a yau? Menene makomar alƙawari a yau? Menene makomar butulci a wannan zamani? Domin sanin hakan, ku biyo mu a cikin sabon shiri mai suna Halin ɗan Adam.
Ba na son ki tuna min da talaka.
Ashe baka da mutunci? Allah ya sa ɗan ƙaruna ka zama.
Umma kika mare ni?
To sai me?
Halin ɗan Adam. Jaruman shirin Abba El Mustapha, Salisu S. Fulani, Abba M. Yusuf, Momee Gombe, Hajiya Asma'u Sani, Hajiya Zulai Bebeji da dai sauransu.
Dan Allah ka tausaya wa rayuwa.
Kana tare da ni.
Har abada Halima.
Halin ɗan Adam. Shiryawa Musa Adam Ramos.
Ko ki yarda a yi auren nan ko kuma kar ki yarda a yi auren nan da fushinki. Amma aure fa sai an yi.
Halin ɗan Adam.
Ba na son maganar banza. Ni ce nake yanzu na ce ki.
Halin ɗan Adam.
Da Allah ne sake ni gida. Allah.
Halin ɗan Adam. Labari Abba Harara. Ba da umarni kaco kan Usman Adam. Halin ɗan Adam.
Duk wacce ta san tana da saurayi ta sanar da mu. Insha Allah za mu ɗaura mata aure.
Halidubu Mega General Limited presents another epic movie, Magajin Gari.
Kullum farin ciki na ya zan yi in ga Shadiya cikin wahala da wulaƙanta. Ba na son in ga Shadiya tana motsi a cikin gidan nan.
Ni ne uban bawa a cikin gidan, na ga dama kashi, na ga dama ba.
Algunguma mai bakin hali, mai bakar aniya. A cikin azabar da za a gana miki a cikin gidan nan, yanzu kika fara ɗanɗana kaɗan daga ciki.
Magajin Gari, known as mayor of the particular town.
Tun da na san ka, gidanku wahala kawai suke sha. Ka ɗauko yaron nan ba tare da kowa ya sani ba. Mu sare mai kai.
Allah
ka daina wahala.
Magajin Gari, most of the conflicts arise between after the demise of the present king.
Ya zan zo in tara ku a cikin gida? Har yanzu duk daga cikin ku gaba ɗaya ba har yanzu an rasa wata ko batan wata ta kasa. To ni fa ban da wani buri, bari in gaya muku. Face in wayi gari in ga wanda zai gaje ni akan wannan karaga. Duk hanyar da zan bi, kowace irin hanya ce zan bi domin in kawo macen da za ta kawo min magaji.
In Allah ya bani magajin gari, walillahi alhamdu, ina so.
Magajin Gari. In every kingdom, there must be somebody who will be the next king. Means kings to be known as Magajin Sarki.
Ina! Kina so ki aje magajin wannan masarauta.
Ni sai inda mai ya ƙare.
Ban yarda cewa boka ne zai bani haihuwa ba.
Ko abin da ya fi ba in ka ce na zan yi, in dai har zan haifi magajin gari.
Magajin Gari is the one of the kingdom where Magajin Gari is highly needed.
Idan har kana son ka samu magajin gari, sai ka saki matanka gaba ɗayansu.
Babban bakin ciki na kuwa ranar da zaki haifa min mace. Ina son in haifi ɗa namiji jajirtacce.
Ba ni da buri da ya wuce in haifi magajin garin nan. Kowace mace da take cikin bayan nan ta kewaye wannan tukunya. Ga duk wadda ta kewaya hayaƙi fito daga cikin wannan tukunya, to ita ce wadda ɗanka yake jikinta wacce za ta haifar maka magaji.
Take-taken da ake a cikin gidan nan ban ga zai haife ɗa mai ido.
Sun sauka dukansu, naka ne bai zo da rai ba.
Jar uban nan.
An gaida dattijo mai amana.
Magajin Gari. Styling Alhassan Kwalli, Tijjani Asase, Sani Garba Iske, Isa Feroz Khan, Lubabatu Madaki, Asma'u Sani, Usaini Sulakoki, Usaina Adam, and others. Magajin Gari, produced by Musa Adam Ramos.
Ta, ga sunan. Wuce mana gaba.
Assistant Director Bashir G. Sharif and directed by Usman Adam Profta. Magajin Gari.
In mun cika alƙawuran mu, za a cika mana alƙawari na bamu wannan magajin gari. Saboda haka yanzu lokaci yayi da ya kamata mu gaji wannan masarauta.
Kowa ya shaida magajin gari ya tabbata.
Magajin Gari, coming soon.
A raina na yanke shawarar na aure ki, na kai ki gidana, na killace ki, ki zama matata, uwar 'ya'yana.
Eh to, akwai matsala, amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma.
Zancen ka yana da daɗin ji, amma akwai tasgaro a ciki.
Ina tunanin kuma in mun daidaita ina so ki zama mai ɗaki.
Da kun ga yarinya da kun ga kuna santa kuna santa. Kuma duk matan duniya nan sun gane.
Amma ku da kin san daga inda na taho na zo, saboda kawai in cika miki alƙawarin nan, wallahi da baki faɗa haka ba.
A yanzu ban shirya aure ba.
Salamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata 6.
To ai ni babban matsalan jiran ne bana so.
Mun yi magana da Alhaji akan Yasira.
To matar gidan ta ce a'a.
A'a umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne.
Ba zai magana aure a ce an yi ta yanzu.
Ƙarya yake miki.
Tana faɗawa gidan zaka ta samu.
Wurin Yasira na zo tana nan.
Da kuɗin wani akanta.
Eh?
Eh, ka ɓace min da gani.
Sadiq Movietone on track again with a movie full of controversy. Matar Mu Ce.
Yayi baka ga bakona ba.
Dama bai shirya ba ne, me a ciki? In ya shirya sai ya dawo mu ga yadda za a yi.
Ka zo kawai zuwa ɗaura muku aure da ita. Haka shikenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya kuɗin sa yake kanta, shi ma sai ka biya kuɗin.
Matar Mu Ce.
Matar mu ce suka ce annuri na. Inda za ni biyo ni taho mu tafi. Take zuciyata take muradi, akan ki nisa na ɗaura sirri, na sai da raina fage na shahaɗi, zama da ke za na samu buɗi, raba mazan tsindima cikin rani.
Matar Mu Ce. The biggest puzzle is there is a woman who is having affair with four men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar Mu Ce.
Daga lokacin da na ce ina son Yasira, tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu za a ɗaura mata aure, na taɓa cewa a maido min da dukiyar da na kashe?
A'a, baka taɓa faɗa ba.
Lafishi.
Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su, da zai na yi hidima ta da shi.
Dan Allah dan Annabi Bala, ka yi haƙuri ka ji.
Matar Mu Ce. Ya'u FKD Movie, Story and Screenplay, Ahmed A. Dorayi, Executive Producer, Abban Dole, Co-Producer, Danjuma Salisu, Producers, Naziru Danhajiya and Ya'u FKD. Matar Mu Ce, directed by the fresh kid on the block, Ali Nuhu Because.
Ashe matuta ne ko azzalumai? Kuka ɗaura mana yarinya, ashe ba budurwa bace, ba zawara ce, 'ya'ya har uku.
To. Matar Mu Ce.